Yana da ladan niyyarsa da yi. Shi yasa yake da kyau mutum ya lizimci yin ayyukan alkhairi, ya mutum ya tarbiyantu akan yin ayyukan alkhairi, saboda ko da wani abu ya zo ya shige maka gaba da baka iya yin wannan aikin alkhairin ba, to insha Allah kana da ladar niyya da kuma ladan wannan aikin da ka saba yi. Kun fahimci maganar? To a nan ana ba da uzuri ga mutumin da ba shi da ikon yin abin da aka ɗaura masa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kun fahimci wannan bayani? To shi yasa nan Imam al-Baghawi yake cewa sababun nuzuli hadhihi al-aya fil muslimin alladhina fi Makkah lam yuhajiru nadahum Allahu bismil iman, wad dalilu ala al-hijrati min as-sunnati qawluhu sallallahu alaihi wasallam. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara yi da ya tafi garin Madina shine ya kafa foundation na daular musulunci. A samu ma daular musulunci su sami economy, su samu economic power. Shi yasa kasuwa aka fara first, wato free trade zone. Kun gane? Annabi ya establish a garin Madina saboda ana neman economic power. Sa'annan sai aka first aka gina masallaci saboda ana neman center, ita ce administrative center, ita ce political center, ita ce spiritual center, religious center na musulmai gabaki ɗaya. Farko kana neman mahaɗin al'ummanka. Shi yasa farkon abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gina kafin maganan gida shine masallaci. Kun gane magana na? To wannan gabaki ɗaya idan ar za a ce mana farkon zuwa garin Makka, garin Madina shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kafa wato asas, ginshikin daular musulunci. Kun gane? To kuma duk sananne ne gare mu cewa malam kaman ya zo, idan babu face mask sai ka bashi. Saninmu ne cewa wato me ake kiran shi, masallaci aka gina. Ashe masallaci is very important ga musulmai, tunda daular musulunci shine first abin da Annabi ya fara tunani a kafa a cikin daular musulunci. First effort towards establishing an Islamic state is to have a masjid, masallaci wanda zai zama